Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 8 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad, tare fatan mun waye gari lafiya. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya yaba wa sauye-sauyen tattalin arziki da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɓullo da su. Sule ya bayyana hakan ne a jiharsa a hirarsa da 'yan jaridu, inda ya ce sauye-sauyen sun samar da ci gaban tattalin arziki a jiharsa da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya yi Allah wadai da kisan gillar da aka yi wa wasu mutane biyu, Yusuf Dadi da 'yar uwarsa Fa'iza, a garin Pindiga da ke ƙaramar hukumar Akko, da kuma yin garkuwa da wasu mutane huɗu. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ismail Uba Misalli ya fitar a ranar Lahadi, ya ce yawaitar kashe-kashen mutanen da ba su ji ba su gani ba da wato a gidajensu, sace-sacen mata da ƙananan yara babban laifi ne, kuma na a matsayin cin zarafi da kuma barazana ga zaman lafiya da tsaron jihar ta Gombe. A nan kuma gwamnan jihar Abia Alex Otti ya bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwar sake tsayawa takara a 2027, yana mai cewa zaɓen zai zama mai sauƙi a gare shi fiye da baya. Gwamnan ya bayyana hakan ne a wajen wani taro, inda ya ce babu wata fargaba a tare da shi game da zaɓen na 2027 mai zuwa, bisa nasarori da gwamnatinsa ta samu tun bayan da ya karɓi ragamar mulkin jihar. Wasu rahotanni sun bayyana cewa an hallaka wasu 'yan bindiga tara a wata musayar wuta da aka yi a tsakanin sojoji da 'yan bindiga a Bakaji da unguwar Gama da ke ƙaramar hukumar Goron Dutse, a wato da ke yankin Goron Dutse a ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano. Haka zalika an kashe ɗan banga ɗaya, yayin da ɗaya kuma ya samu rauni a lokacin musayar wutar. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta tabbatar da kama wani mutum mai suna Amadim Williams, ɗan shekaru wato 43 da haihuwa, bisa zarginsa da hallaka abokinsa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ne ya tabbatar da faruwar lamarin ta cikin wata sanarwa a ranar Lahadi. Ya ce za a gurfanar da wanda ake zargi a kotu da zarar an kammala bincike. Duka duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tara Ahmadu da Musa Abubakar nake cewa mu wuni lafiya.